Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar uwa mai albarka, barkanki da shan ruwa daga nan Al'afaf Media a yau 15 ga watan Ramadan. Yar uwa, tafiya fa ta fara nisa. Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma da yake wasafta waɗannan kwanaki na watan Ramadana, ayyamin ma'dudat, kwanaki ne ƙididdigaggu. Kamar yau muka fara, gashi yau har an ci rabin tafiya. Yar uwa, me kika aikata abin da ya gabata? Ki yi ƙoƙari ki duba, ki yi lissafi na musamman, ki gane cewa ayyukan alkhairin da kika yi sun kai abin da zaki ji a zuciyarki kin nutsu da shi da cewa kin yi alkhairi da kika miƙa shi ga Allah maɗaukakin sarki, kike fatan ya karɓa daga gare ki. Abin da kika yi na alkhairi, ki yi ƙoƙari ki riɓanya. Abin da kika yi na kuskure ko na wasa ko na kasalci, ki yi ƙoƙari ki maye gurbinsa da alkhairi a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke karatowa. An raba tsakiyar tafiya, don haka ga duk mai lissafi, ga mai hankali, zai yi ƙoƙari ya fahimci ina ya dosa, me kuma ya bari a baya, domin ɗaukan izina da gyara da shi akan abin da yake gabatowa. Na haka yar uwa, ayyaman ma'dudat, ki lura, ki hankalta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.